Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma, mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma, mace ta gari turban lumana gun al'umma, mace ta gari mai sada soyayyar al'umma, mace ta gari.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a shirin Mata Iyayen Al'umma. Shirin Mata Iyayen Al'umma shiri ne da yake tattaunawa da mata daban-daban, wato jajirtattun mata da ke wannan ƙasa tamu da kuma jihar Zamfara da garin Gusau. Shiri ne da yake tattaunawa da mata ma'aikatan gwamnati, mata 'yan kasuwa da kuma mata 'yan siyasa. A yau dai za mu tattauna da Hajiya Basira mai masa. Ita dai Hajiya Basira ta shahara ne a sana'ar masa da kuma tuwo-tuwo. A yau za mu tattauna da ita akan yadda kasuwancinta yake tafiya. Hajiya Basira, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya aiki, ya gida, ya iya.
To alhamdulillah, Hajiya Basira.
So ni dai Basira.
Masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
Gaskiya ni na tashi an haife ni a garin Gusau, na yi karatu nan Ɗan Turai, Ɗan Turai Primary School, na yi karatu Kwatarkwashi. Sannan na yi rayuwa a cikin filin Bello Mai Gadaje, na yi karatun Islamiyya a nan makarantar Malam Ɗan Hajo. Sannan muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, halin yau da gobe sai ya kama. Muna nan sai gashi wannan siyasa ta faɗo ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. To, ana nan sai Mama Huriya ta ce a nemo mata mata wanda za su yi mata kwangila azumi. To, muna nan, muna nan, mun fara aikin azumi. Muna ƙariya mama ta kirawo mu, kowa ta ba mu ₦200,000 mu je mu dogara ga kanmu, mu je mu yi kasuwanci. Ina nan na zo na fara sana'ar masa wargi-wargi. To ina mai tabbata maka alhamdulillahi cikin masan nan ina da na ƙarƙashi na mace bakwai wadda ka kama ma aiki. Akwai almajiri huɗu. Bancin al'umma shiya wanda ban ma iya lissafa maka waɗanda naka iya taimako cikin wannan lamarin. An dawo mai Gusau Local Government ya zo ya man rumfa da wurin tuya da rumfa, sai abu bunƙasa ya kai. An ka dawo ya zo mai Gusau Local Government ya zo yi rabon kuɗi da jari da motoci da mashina. Sai ya ɗauki jari ya bani ₦500,000. Sai na zo na fara sana'a tuwo. To wallahi ba Allah ina gaya maka tuwon ga. To alhamdulillahi Allah ina iya ɗaukar lalura ɗiyana da 'yan uwana sannan da al'ummar gari. Wallahi kowa zo alhamdulillahi zan taimake ka in ba ka ci. Mama mun gode, Allah ya saka maki da alkhairi. Mama ta hana duk wani da a gidanta bara ko yawon mola. Wallahi tana taimaka mana da ita da Dauda Lawal Dare. Abu Imam mai Gusau Local Government shi ma alhamdulillah yana mana, yana taimaka mana. Ya ce mu je mu zauna gidajen mu, mu riƙe ɗiyanmu, mu taimake su. To wallahi ni ka alhamdulillah, mata ku tashi ku biɗi sana'a ku yi, ku jajirce, ku bar kwantawa sai wani ya maka.
Hajiya Basira, za mu so mu ji shin sana'ar masa kin ka fara yi rayuwarki ta duniya ko ko akwai wasu ƙananan sana'o'i da kin ka taɓa yi a rayuwarki?
Gaskiya na yi fara aiki ne na abinci na gidan mataimakin gwamna Mahadi ɗan ɗan Ali Gusau, shi na fara ma aiki. Ina nan sai ga Hajiya Huriya ta Dauda Lawal Dare ta ce a samo mata mata. To daga nan ne ta fara taimakon rayuwarmu, da ita ta fara haskaka mu, ta taimaki rayuwarmu, mu taimaki ɗiyanmu, mu kauce da kuma hanyar harkar banza, mu kama mutuncin kanmu, mu doki mu girmama kanukanmu, mu kama mutuncinmu.
Na ji kin yi maganar mai Gusau ya gina miki rumfa. Dama baki fara masa ba sai da aka yi rumfa an ka samu yaran ma'aikata, ko ko kin fara ne da kanki kafin ki samu ma'aikata?
Gaskiya na fara da kaina ne sadda da ta Mama Huriya da ta Dauda Lawal Dare da tabban wannan jarin na zo na fara ni sai kayan aiki. To ina yi haka cikin rana har mama ta zo. To Allah bai sa muka haɗu ba ta zo ta yi. To sai Allah ya sa yaro ya gari in na ta yi. Ya zo ya gani ina yi cikin rana, sai ya ce to ya kamata ya zo ya taimaka mani don in ƙaru, in taimaki rayuwata, in taimaki al'umma cikin shiya.
Masha Allah.
To ita wannan sana'a ta masa da tuwo, ko akwai wasu ƙalubale da kike fuskanta, musamman kwastomomi haka masu saye maza da mata? Don na lura da cewa gaskiya tabbas akwai kwastomomi, don na ga har layi ake.
Wallahi.
Ko akwai ƙalubale ko nasarori kawai ake samu?
To wallahi insha Allahu, in dai abu ya bi haka, alhamdulillah, akwai nasara. Akwai nasara ƙwarai, kuma kwastomomi suna nan. Wallahi duk ka zo in dai kan mama ne, mama Allah Ubangiji ka taimake ki da taimakon shi, Allah shi ƙara ɗaukaka mana kiya. Allah shi ƙara ɗaukaka darajar ki, ya ƙara kare ku ga miyagun ƙaddarori. Allah ya sa ku gama mulkin ga lahiya, Allah shi gwada mana kun gama huɗu kun ƙara huɗu, takwas kenan, 4 plus 4. Sannan ga ɗan ɗanki Abu Imam Mai Gusau Local Government.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Hajiya Basira, mun ji irin ci gaba da aka samu ga wannan sana'a taki ta masa da tuwo-tuwo. Sa'annan mun ji ƙalubale da kika samu da kuma irin nasarori da aka samu. Shin wace shawara ce zaki ba mata 'yan uwanmu akan su ci gaba da sana'a ko da kaɗan ne, a fara da kaɗan ɗin, insha Allah a hankali.
Uwayenmu mata, ɗiyanmu da ƙannenmu, gaskiya sai kun yi hankuri da hulɗar kasuwanci, kun jajirce. Ni karan kaina nan na sha ƙalubale ta mutane. Akwai ma'aikata inda ba su da hankuri, za su zo su nuna ma har su bugi ma'aikata na, su walakanta su. Ni karan kaina akwai wanda ya ce shege, ya zage ni, nace ba komi, kuma ya shiga mota, ni kira shi, ni da shi, ni bashi hankuri. Don haka sai kun yi hankuri, kuma ita sana'a kasuwanci wallahi da ka jajirce sai Allah ya sa mata albarka. Wannan masa na fara da tiya 1.5, yau an waye gari ina masa ta tiya 15. Ina lalura, ina ma 'yan uwana, ina yin lalura, ina hidima, kuma ina ma al'umma annabi. Don haka in kina da ₦500 ki jajirce, wallahi da an baki sati 2 za ta koma ₦2,000. Jajirce aka so, ki zama mace, ki taimaki ɗiyanki, ki taimaki mijinki. Mata na cikin gidaje, ku bayyan kwance sai mazajen ku sun taimaka muku, ku tashi ku biɗi na kanku. Ko namiji ya maka, ya kamata kai ma akwai 'yan lalurorin yau da gobe. Ku tashi ku nemi na kanku, kasuwanci abun yi ne. Akwai irin su kitso, lalle, salati in ga da aka yi, ke duk da ɗan waƙa kaga kina yi, surfe ma kina yi, kulli ma a kawo miki ki take, za ki samu abin da ki taimaki ɗanki, ki dogaro ga kanki.
Wannan gaskiya.
Sha ma Allahu, Allah ka taimake mu da taimakon shi.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ke ga gwamnati akan ta tallafa ma mata, da duk da an san cewa gwamnati na ƙoƙari sosai, domin yanzu haka akwai wasu da aka ɗauka ana koya musu ƙananan sana'o'i, irin sana'o'in hannu, su ɗinki, su saƙa da dai sauransu. To wani kira gare ke ga gwamnati akan ta tallafa, ta ci gaba da tallafa ma mata akan su dogara da kansu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mamanmu, ya kamata a taimaka ma mata al'umma. Kawai irin bayan ai akwai koyon tela, sannan ai ta taɓa ba mata kaji, kuma ko yanzu ta ƙara zuba kaji ta ba mata, ta ba mata awaki na ƙauyuka. Bancin shi ta taimaki har kiwon kihi an ba mata. Bayan shi akwai abubuwa na cikin gida na matan aure, akwai saƙa, akwai kina iya ki yi fanke, ki yi gala, ki yi cincin, ki yi diɓila, ki yi abinci dudda da wake da shinkafa. Allah hore miki yau maraba ki zo kina dafa kina, in Allah ya yarda da an baki sati 2 kin ici hakki taimaki wata ki jawo ta ƙarƙashin ki. Akwai kayan ga mata suna zuwa Kano, in kina da jarin ki ₦100,000, 200 za ki je ki sayo. Uwanmu maganin kukanmu, uwan marayun Allah. Don Allah a taimaka ma matan Zamfara. Mama, duk da kina nan kina yi, mu mun san kina yi. Kina ƙoƙari ƙwarai da gaske mama, amma mama sai kin ƙara jajircewa kin taimaki matanmu da ɗiyanmu. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Allah ya gwada mana kun yi huɗu so huɗu, 4 plus 4. Mama, Allah ya ƙara kare ku. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, Muna ha godiya da abubuwan da kaka yi, Allah ya saka maka da alkhairi. 'Yan kasuwa suna nan suna ta ƙorafin mai girma gwamna abubuwan da za ka yi. Mu mun san kana yi, in ba ka yi ba ka yi wallahi. To don Allah a taimaka mu mazaje da mata a samu jari, duk da dai kuna yi, don Allah a ƙara taimaka muna da taimakon shi babanmu. Allah shi ƙara karewa, shi ƙara taimakon ka da taimakon shi. Wa'yan ƙahar jiha, 'yan gidan rediyon ga Allah saka muku da alheri da kuka shiga lungu da saƙo, kuna jawo mutane, kuna faɗakar da suwa su san menene duniya, su dogaro ga kansu. Allah saka muku da alheri. Kuna shirye-shirye, muna ji gidan rediyo, duk mace na kunna rediyo tana ji. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah shi ƙara ɗaukaka ku, ya shirya mana ɗiyanmu. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa ku gama wanga aiki lahiya.
Masha Allah. To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen hira tamu da Hajiya Basira Garba. A madadin ni mai gabatar da shirin, ni Rashida Muhammad, nake ce da ku assalamu alaikum, sai wani lokaci in Allah ya nuna.
Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma, mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma, mace ta gari turban lumana gun al'umma, mace ta gari mai sada soyayyar al'umma, mace ta gari ita ce sila da zaman lafiya.
Mace ta gari ita ce